Wata rana sai rigima ta barke a wata unguwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sulhu. Sai lokacin sallah ya Bilal ikira sallah. Sai ce masa yana Abubakar, a lokacin sallah ko za ka yi sallah? Sai Abubakar ya ce in ka ga dama. Sai na ya ce to yi. Ya shiga gaba, ya yi kabbara, ya fara karatu, sai manzon Allah ya dawo. Da manzon Allah ya dawo, sai ya keto sahu, ya zo gaba, sai ya shiga sahu, shi ma ya tsaya a bayan sai Abubakar yana bin Abubakar sallah. Sai sahabbai suka dinga tafi suna sanar da Abubakar liman fa ya dawo. Abubakar baya waiwaye, da ya ji tafi ya yawa sai waiwayo, sai ga manzo Allah, sai da ba sai annabi ya riƙe shi. Yana dawowa annabi yana tura shi gaba, yana da ba annabi yana tura shi, sai daga hannu yana sallah ya ce alhamdulillah. Sai dawo da bayan, sai manzo Allah ya shiga aka karasa sallar. Da aka gama sallah sai ya ce Abubakar, ya zan ce maka ka tsaya kuma ka dawo da baya? Ya Rasulullah, ya mun nauyi.
Allahu akbar.
Ya mun nauyi. Kana bayan na gaba. Ya mun nauyi ya Rasulullah. Amma na gode wa Allah da ka yadda in shiga gaba ka bi ni sallah. Yace sahabbai, ku kuma me yasa in abu ya taso a sallah kuke tafi? Tafi na mata ne. In abu ya taso Allah ku dinga cewa subhanallah. Ku dinga subhanallah. Aka ɗauko annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin baya iya tafiya, yana cewa matansa goban na ɗakin wancan, goban na ɗakin wancan, goban. Suka ce mun yafe maka, tafi ɗakin ka Aisha, ka je ka jinya can. Da aka zaunar da shi yana cikin sai Abubakar yana tsaye, manzo Allah yana sallah. Idan yayi sallah sai Abubakar ya bi shi, shi kuma sai ya sa sahabbai su bi shi, sai ya sa sahabbai su kuma su bi shi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga labule a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira. A sallah asuba manzo Allah ya ɗaga labulen ɗakin Nana Aisha, sai ya hango sai na Abubakar yana ba da sallah. Sahabbai sun kewaye shi suna bin sa sallah. Sai manzo Allah ya gode wa Allah, al'ummarsa ta haɗu a bayan sayyidina Abubakar Siddiq. Ya gode wa Allah. Abubakar da ya ga jikin manzo Allah ya yi sauƙi, sai ya tafi gonarsa a Sunhi. Bayan kamar ƙarfe 8 zuwa 9 sai aka ce manzo Allah ya koma ga Allah. Abubakar yana can gonarsa. Gari ya rikice, hankali ya tashi. Wasu na cewa a'a, manzo Allah ba zai wafati ba, yana ganawa da Allah ne kamar da Annabi Musa ya gana da shi. Sayyidina Umar ya rikice ya ce kai, duk wanda ya ce manzan Allah ya yi wafati a bakin kansa. Anas ya ce gari ya mana sai garin Madina gaba ɗaya ta yi haske lokacin shigowa annabi, amma ranar wafatinsa duk sai muka ga ta yi duhu da rana kuma. Sai ga sai na Abubakar ya shigo a nitse. Shi sa sai musifa ta zo ake gane na Allah, ake gane kuma kowa matsayinsa. Sai ya zo yana zuwa kawai bai ce kowa komai ba, sai ya wuce ɗakin manzo Allah, ya wuce ɗakin Aisha. Yana zuwa ya buɗe fuskar manzo Allah, ga tana haske tana annuri. Sai ya sumbaci goshinsa ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan, kai ko ka ji daɗinka da ranka, ka ji daɗinka da babu ranka. Sai ya fito ya ce ayyuhan nas, kun ga da tauhidi ke aiki. Ya ce ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Bayan karanta wannan aya, sahabbai suka ce sai hankalinmu ya dawo. Sai aka ɗauka aka dinga shiga unguwanni ana ta karantawa, ana ta. Wani ya ce, wallahi kai ka ce wannan ayar bata sauka ba sai a ranar. Bata sauka ba sai a ranar.